To idan ka san cewa baka yi aure ba, wannan bidiyon naka ne, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, domin wannan baiwa Allah ta tsaya ta yi gwalagwalan bayani, ta tona wa mata asiri. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Maza da yawa suna gaggawar fadawa su yi aure saboda kyau, ko kuma saboda sun matsu, ko kuma dai saboda an dame su. Daga baya kuma sai ga wannan sai mutumin ya zo yana da ya sani yana nadama. Wannan bidiyon ne zai nuna maka kalolin tambayoyi guda 10 da ya kamata ka yi wa wannan matar da zaka aura. Waɗannan kalolin tambayoyin za su iya tseratar da zuciyarka, future ɗinka da ma rayuwarka ta gaba. Tambaya ta farko da zaka fara mata da shi shine tambaye ta me ma take so a rayuwarta. Idan ya zama na an san wannan macen kawai in yi aure in ji daɗin rayuwata ne, to fa ina mai tabbatar maka da cewa kai hankali. Duk macen da bata da vision ba za ta taɓa taimaka maka wajen gina naka vision ɗin. Tambaya ta farko bai zama lallai wannan kai mata directly ba, za ka iya tambaya, za ka iya irin bincika haka yaya alaƙar ta take tsakaninta da iyayenta. Yadda wannan macen take treating ɗin mahaifinta ko mahaifiyarta, ka sani kai ma fa ka za a yi treating ɗinka idan tafiya ta yi tafiya. Nan macen tana nuna girmamawa da kyau sosai da sosai a lokacin da ya kamata, ka bincika idan ta kama. Na uku, ya wannan macen take tafiyar da bacin ranta? Tambaye ta ya kike ji idan aka bata miki ranki, idan aka miki wani abu wanda baki ji daɗin shi, wanda ba kiya so, wanda ranki ya ɓaci ba kiya so kwata kwata, tambaye ta ya kike ji a wannan lokacin. Za ta yi shiru ta ƙi yin magana da kowa, ko kuma ta ƙirƙiri wata ƴar karamar gaba haka dan an bata mata rai, ko kuma ta fara wasu baƙaƙen magana. Wannan macen ba za ta kasance emotionally safe a cikin aure ba, sai dai kawai idan za a yi manage, idan za ka iya haƙura. Baya ta huɗu shine ka duba ka ga shin ita ɗin tana bi sau da kafa ko kuma kawai pretending take yi. Tambaye ta yaya namiji ya kamata ya jagorance ki aure, ko kuma ya namiji ya kamata ya jagoranci matarsa a rayuwar aure. Amsar da za ta baka wannan gaba za ka gano wace kala ce. Baya ta biyar shine za ta iya jure yin wahala da kai misali. Tambaye ta idan a yau na rasa komai, bani da komai, shin kina ganin zaki zauna da ni dan ganin cewa mun taso tare, mun gina komai tare? Ka gwada ta kaga wani irin kalan mindset ne da ita. Wasu mata suna jin daɗin wannan comfort ɗin ne kawai, amma ba commitment ba. Baya ta shida shine abin da zaka shine ka duba ka ga shin ta iya control ɗin, tana bin maza sau da kafa, tana ba ta da girman kai, ko kuma dai kawai sai dai ta dinga controlling ɗin wannan maza. Tambaye ta me ya faru da alaƙar ki ta baya, idan ta kama ka tambaye ta. Idan ya zama na wannan gaba wannan macen tana ganin tana iya ganin laifin tsofaffin samarin ta, tana blaming ɗin su gaba ɗaya laifin su ne, ita ba ta da laifi, ai wani ne ya kaza, ai shine ya kaza, da bai kaza ba da kaza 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 da kaza ya min, kawai laifin shi ne kawai. A wannan gaba abin da zan faɗa maka shine ka ɗan saka kafa ɗaya a ciki ɗaya a waje. Na bakwai, abin da zaka duba shine yadda take reacting a lokacin da kace mata kai fa a'a. Faɗa mata cewa kai fa baka yadda da wani abin ta baka, wani abu da za ta kawo sai ka ce kai fa baka yadda da wannan abu ba, sai ka ɗan yi observing ka ga ya take reacting a wannan lokacin, ya take da wannan a'an da ka faɗa mata. Idan ya zama na wannan macen daga baya ta nuna maka rashin hankali ko kuma ta nuna maka irin manipulative abubuwa haka, to kai hankali. Takwas, abin da zaka duba shine tana nuna yabawa. Abin da zaka yi a wannan gaba shine ba ta kyauta wani ɗan ƙaramin abu, ka ga yadda za ta yi reacting, yadda za ta yi a wannan gaba, wani abu da bai kai ya kawo ba. Siyo mata atamfar leda ka kai mata, ka ga yadda za ta yi a wannan gabar, za ta gode, za ta nuna ta yi appreciating ko kuma yaya, ka ga yadda za ta yi reacting ka wani abu da tafi ƙarfin shi. Can da take da godiya Allah za ta dinga iya kawo maka kwanciyar hankali a cikin gidanka. Amma ka sani cewa ɗaya kalar pressure kawai za ta dinga kawo maka cikin wannan gidan naka. Na tara, abin da zaka shine zaka iya kallon ta a matsayin mutum da za ta iya taso maka da yaranka. Tambaye kanka shin zan yi alfahari da yarinya ta idan ta taso kamar wannan macen da nake tare da ita a halin yanzu? Ranar da kake gani ba wai I love you I love you ba ne. Kar ka sake ka aura dan kawai ka gaji da zaman kadaici. Kar ka aura dan kawai tana da ke, ko kuma dan kawai sauran mutane suna yin aure. Ka yi wannan auren saboda ka yi tambayoyin da suka dace, sannan kuma daga baya ka samu amsar da ta kamata. Wannan macen da zaka aure ba wai kayan decoration bace, ko dai ta zama maka mataimakiyarka ko kuma ta zama mai lalata maka abubuwa. Tambayoyi ka observing, sannan ka yi tunani, daga baya ka yanke hukunci. Don ka amfana kai sharing, kai liking, kai following.
To mata, kun dai ji bayani daga bakin 'yar uwarku mace. Idan kin san cewa wannan halin naki ne, me ya kamata ki saki ƙoƙari ki gyara? Kuma a Aisha din wannan bidiyon domin wasu su ma su gani su amfana da wannan bidiyon. Baiwa Allah nan ta yi ƙoƙari, Allah maki albarka.